Ji gaskiya daga bakin masana addini, masana shari'a, manya-manyan malamai na ƙasar Nijar. Dan Allah dan Annabi, in dai kai ka san kai ɗan ƙasar Nijar ne, mai kishin ƙasar Nijar kuma mai son ci gaban ƙasar Nijar, ka tsaya ka saurari wannan bidiyon daga farko har ƙarshe dangane da rigimar da ke tsakanin gwamnatin ƙasar Nijar da lauyoyin ƙasar Nijar, wadda kowa ya san da cewa gwamnatin ƙasar Nijar ta fi lauyoyin ƙasar Nijar gaskiya dangane da matan nan waɗanda aka yanke ma hukunci akan shari'ar auren jinsi. Saurara ka ji wannan bayani daga farko har ƙarshe, kuma ka mana sharing kin wannan bidiyon domin 'yan uwa da dama su saurara su amfana. Wannan malamin ya kawo ƙarshen wannan shari'a da ake yi. Saurara ka ji hukuncin da shugaban ƙasa ya ɗauka dangane da waɗannan lauyoyin ya yi daidai. Da Allah da Annabi saurari wannan magana.
Kan da mu fara wannan zan sai mun yi magana akan doka kashi bakwai take. Akwai doka da ake kira hududullah, ma'ana haƙƙin Allah tsakanin shi da ɗan adam ko tsakanin shi da wani abu. A dokoki an nuna cewa shi wannan haƙƙi na Allah baya faɗuwa ga jama'a balle ga mutum guda. In duk gudan Nijar sun kai laihi ga Allah, doka in dai tsakanin su da Ubangiji na an ce a hukuntar da su. Kusan ban satti miliyan muke balle mutum guda. A doka shi ake kira hududullahi. Kuma shi wannan doka da ake ce an kace wala taqrabu hududullahi, kada ku kasance ma doka Allah balle ku taka ta. Waɗannan ƴan mata sun taka doka ta Allah wanda ya kasance a dokokinmu na addinin Islama ɗaurin rai da rai aka yi musu. Duk wanda ya karanci Alkur'ani aya ta 15 zuwa aya ta 16 ta yi wannan hukunci a bancan hadisai, amma ba hidda hadisai Ƙur'ani haka ya ce cewa wallatina ya tina fa'ishatun, wanda sun ka zo da aikin alfasa min nisa'ikum daga cikin matanku, wa ashhidu alaihinna arba'atun minku, a samu shaida mutum huɗu maza daga cikinku, wa in shahidu, an ka ce in an ka samu an shaida da ƙa'idodi, ko amsuku hunna hatta hi buyutihunna, sai a ɗaure su a gidan kasu daban-daban hatta tawfauna, sai iya ajalinsu abin da doka ta ce, ko kuma a'a aw ya ja'ala Allahu lahunna sabila, ko in Allah ya ba su wata hanya, saboda ga hukunci ba ya ce Allah bai iya shiga, Allah na iya ba su wata hanya, ko gwamnati ya ce ya musu afuwa bisa ga cewa sun yi shekaru kaza. Lokacin nan doka ta wadda muke kira a hakamul adatun, al'adunmu a bisa cewa ana yin kundin tsarin mulki na bisa dokokin ƙasa da ƙasa, dokokin addini, dokar al'ada. Muna da ƙabila kusan 10, amma takwas mun san da su. Na farko akwai Hausa, akwai Jarma, akwai Fulani, akwai Buzaye, akwai Kanuri, akwai Tubawa, akwai Larabawa, akwai Gurmawa. A cikin al'adunmu nan kaf wannan abin nan ƙabilun babu al'ada da ta yadda mace ta auri mace ba, babu al'ada da ta yadda namiji shi auri namiji. Kenan nan cewa in suna karatu bisa ka'ida taranturwa na dokokin addinin Islama, an ce alkali ya zamo ya san harshen al'ummar shi, ya san al'ada al'ummar shi. Dalilin in an kai laihi sai a ce maka a bisa dokokin addini ba a samu hukunci ba, a bisa dokokin ƙasa ba a samu hukunci ba, sai a ce a komai bisa ga dokokin al'ada ta mutane. Al'ada su ta yadda su yi abin nan, to kenan waɗanda 'yan kaddi ba bisa al'adun harshen ga guda takwas da gare mu bayyananni, ban san adadin su ba, amma takwas da waɗanda bayanan ƙyan Nijar sun san su. Babu wanda za a ce maka a cikin Hausa auren jinsi ya halitta, a cikin Zabarmanci auren jinsi ya halitta, a cikin Hullatanci auren jinsi ya halitta. Kar ka ɗauki ma addini, al'ada muke magana. Kenan nan kenan sun yi watsi da al'adun ƴan Nijar, sun maishe su kuma ba san wani abu. Na farko daga cikin su, mun yarda cikin code penal babu waɗansu dokoki, amma mu cikin kundinmu na shari'a babu dokar da babu. Kenan abin da muke gani in sun ce su za su yi Garba, suna da yancin su yi garam bisa doka ce ta ba su yanci, wannan babu laifi. Tun da babu doka da ta hana haka nan, me yasa alƙalin farko? Saboda an ce alƙali shi iya ƙoƙarin abin da zai kama al'umma zaman lafiya. A cikin dokokin da muka ce maka muna ga nazarin su, shi na wannan doka ta huɗu da muke cewa doka al'ada ko, to akwai abin da ake kira ahkamul hajar jajarun. Jajarun kamar a ce maka ulul amr, waɗanda an magabata, sarakuna ne, malumma ne, polis ne, jandarma ne, ko dai wani dai wanda an mai hukunci, in an ka zo da al'ada wadda za ta ɓata ƙasa, to ana kiranta dokokin tsawata. Kenan sarakuna na tsawata abu kaza zai ɓata mana tarbiyya, abu kaza zai ɓata mana al'ada, abu kaza zai ɓata mana al'ada. Kenan duk wanda ya yi shi za mu haɗu da shi, shi ake kira ahkamul jajarun. Lokacin nan sai na bakwai shi ake kira shubha, ahkamu shubhatin, abinda doka bata halittar da shi ba kuma ta haramtar da shi ba, sai an ka zo da shi, to shi kenan za a hukunta. Sai an ka ce kan ra'i haulal hima, kamar makiyayi na gehen gona.
To dabba ce, in hankalin shi ya ɗauku tana iya faɗa cikin gona. Sai an ka ce shubha akwai ƙauliya, akwai fi'iliya. To na farko sai mu kuma ga ci waɗannan mahami dukkan aboka na duniya, abin da yake fara haƙƙi inda ya san addinin Islama gare, addinin Masihiyya gare, addinin Yahudiya gare, ya fara tare haƙƙin Allah shine a gaba ga kowane irin haƙƙin mahaluki. In aboka ya kasance matsayin shi na musulmi bai iya kare haƙƙin Allah, zai iya kare haƙƙin wani mahaluki wanda ba Allah ba, to addinin Islama bai amfane shi ba. Kenan abin da muke fata ga su aboka ɗin Nijar da zuzojin Nijar, an karanci shari'a da halussan duniya gaba ɗaya, silin sanun da Majalisar Ɗinkin Duniya take magana da su, ka fara da Ingile, Faransanci, Larabci, Shiniyanci, Rosanci, Isbaniya. Waɗanga halussa yau duk maluma suna da digiri ɗinsu, bancin harshe na Hausa wanda ko yanzu alƙalan da akwai Hausawa da karantar da Faransanci haka ake so karantar da shari'a, yadda ya karanta da Ingili haka so ya karanta suwa. In ka shiga cikin intanet da Faransanci ko da Larabci ko da haka da Hausa ake shiga a samu bayani. Kenan ƴan Nijar ba su iya zama jahilai yanzu, saboda dalilin harshen da ake yin amfani da shi na Afirka, Suwafili da Hausa na kenan suna cikin intanet. Kenan babu wani zaka zakkuwa ka ce kai dogon karatu, kai dan karatun ka ko na Larabci ko na Ingili ko na Faransanci, ka zo kai zauna cikin ɗaki ka ce zaka iya juya mutane, wagga duniya ta wuce nan. Abin da muke fata, aikin da su ƴan matan sun kai laihi na bisa ga dokokin addinai, laihi na bisa ga dokokin al'ada. Kenan saboda dokar ƙasa in ba ta yi tattalin abu ba, dole a dibi cewa me za a yi, sake su za a yi a bakin ƙasa authorization su ci gaba da yi. Wannan ba daula ba ta yarda da wannan. Kuma cewan su ba gwamnati umarni, ƴan ƙasa ne ba su yi kowa ba, tuni na soji, polis, jandarma, duzu tuni na ga hana doka ta yi musu hukunci. Kenan na farko in ka zo an ka ce baka gwada kartin ka ba, kace kai kaza kake, baka da incin ka kama mutum sai ka gwada mai karti. Na wannan da muke kira siyabul ahkamu, tuwafi da sakeli da ake sawa dan a darajar da alƙali ne, amma alƙali baya da hurumi ya ce ya ba daula hukunci ya ce sai ta mai abu kaza dole ko babu sharadi. Ƙarƙashin ƙasa suke, kenan zaman ƴan ƙasa ne, ba su yi kowa ba. Kenan in gwamnati ya ga abin da zai ɓata ƙasa, shi da kanshi zai ɗauki mataki. Da wuri da sun ka ce akwai dokokin da sun ka halattar da abin, sai su hito su ce a ko cikin code pénal ko cikin dokar ƙasa, sai su ce doka kaza ta ce a'a ka a fashe ƙungiya, tunda mun san dukkan ƙungiya ƙarƙashin ministan cikin gida take, kowace ƙungiya ce. Kenan in ministan cikin gida ya ga ƙungiya ba ta ga aikin da an ka ba ta authorization ɗinta, shina da hurumi ya soke ta, la jarma wala zambun, babu laifi babu zunubi. Kenan abin da muke so gare su, in ka faɗi magana ga duniyar da ake, sai ka kawo hujja ka aje. To saboda haka bani in fa labari, in suna kare haƙƙin ɗan adam, gwamnatin da ya wuce a duniya ya faɗa mu cewa duk wanda ya mata biyu shina hissa cikin gwamnatin shi. Nan mun kai magana mun ka ce Bazoum bai da wannan hurumi. Na farko dai alliance na an ka bashi mulki, ba ƴan tarayya ba ne, ko cikin ƴan tarayya bai da hurumi ya ce in mutum ya mata biyu shina hishe shi. Suna cikin ƙasar ga babu alƙalin da ya ce mu shaida president laihi na kai, babu abokan da ya hito ya ce mu shaida president laihi ne. Ga wannan dokokin yanci na su yi aure, suna da yancin su yi auren su. Addinin su ya ba su yancin su yi aure guda huɗu suna iya adalci. Addinin su ya ba su yancin su yi aure guda an ba su yi adalci. Amma kai ka ce in mutum ya yi mata biyu kana da hurumin ka hissai minista. Na farko ministan ga ba kyauta ba su, in bai ai alliance ba, shi da kanshi ya ce duk wanda bai kada bite bi ba ka a bashi minista. Cikin ƴan siyasa muke mun sani wannan haraka ta daɗe tana kewayen Nijar na dokokin da an ka ce, kuma wannan abu sai da mun ka mai kashedin shi ya zan yi bijire. Duk manyan ƙasar ga babu wanda mutum mun ka gani mun ka ce musu a ja kunne kada a zo mana da abin da zai zama mana fitina. Ya yi bijire kiya, Allah ya kawo an ka juyar da shi. Yanzu waɗanda sun zo sun ɗauki abubuwan da laihi ne wannan da babban laihi mu gare mu, kuma cewa mun yi kira ga maluma na duniya da sauran na ƙasa, ba mu yadda mutane su zo su ɓarka mana abu saboda ɗiya gare mu, jikoki gare mu. In duk cikin alƙalan nan an ka ce ka bari ɗiyarka ta auri wata, suna bari. In cikin abokan nan an ka ce ka bari ɗiyarka ta auri wata, suna bari.